Isa shugaba shine fitilar halitta duka, shine da Allah ya sako bayi a duniya ya ja han kamar masallaci ne. In ka shigo, ina ne gurin kallo a masallaci? Ba gidan liman ba? Duk wanda ya shigo hankalinsa akan gidan liman yake. Isa ake kiran manzan Allah da mihrabul wujud, gidan limami na kaunu gaba ɗaya. Duk duniya shi yake kallo. Isa ranar da aka ɗauke shi, ran da Qurayshawa za su yi wannan tafiya da Allah ke cewa ila fihim rihilatar shita'i wasayf. To wannan rihilatar shita'i wasayfi, kaga a ciki ran da manzo Allah ya koma gidan amminsa Abu Talib, kaga za su tafi, ga shugaba kuma ya shigo gidan. An ce shekararsa ko 13 a lokacin nan. Ya ce da amminsa, "Haka za ka tafi ka bani?" Sai manzo amminsa ya ɗauke shi ya ɗora shi akan taguwa suka tafi. Kaga da suka je da wannan mai bauta ya sauko Bahira, kaga yana saukowa ya zo ya riƙe shugaba, ya ce, "Haza rasulu rabbil alamin, haza ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin." Ya riƙe hannun manzo Allah ya ce, "Ina babansa yake?" Abu Ɗalib ya ce, "Ni ne babansa." Sai ce, "A'a, gaskiya ba babansa ba ne kai. A ɓoyayyen littattafai an gaya mana babansa baya nan, babansa ba zai rayu ba, zai koma ne ga Allah, mahaifiyarsa ma za ta tafi ga Allah. Ai shi shugaba Allah cewa yake yi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu." To saboda haka sai ya ce da shi, "Wannan da kake kallo, duk motsinsa da kawaicinsa Allah ya ba mu labari.